Allah sallam ya ce duk wanda yake so a nesanta shi daga wuta, a saka shi aljanna, to ya tabbatar abin da yake aikata wa mutane abin da yake so a aikata masa ne. Wal ya'ti ila nasi ma yuhibbu an yu'ta ilai. Duk abin da kake so mutane su yi maka a mu'amalar su da kai, to shi za ka yi musu. Duk abin da baka so a yi maka, to kada ka yi wa wani. To wannan shine al-ihsan. Duk abin da in kai ne aka yi maka baka so, to kar ka yi a wani. Duk abin da kai kana so a yi maka a mu'amala, to shi za ka yi wa mutane. So wannan shine kyautatawa. Ka zamo mai kyautatawa tsakaninka da mutane, mai mu'amala mai kyau. Domin in ka kyautata mu'amala da Ubangiji, ibada mai kyau, lafiya kalau, amma kuma babu zamantakewa da mutane mai kyau, babu mu'amala da mutane mai kyau, to kuma akwai sauran aiki. Aljanna ta masu kyautatawa ne tsakani da su da Ubangiji, masu kyautatawa tsakanin su da bayin Allah. Sifa na biyu na 'yan aljanna bayan kasancewansu masu kyautatawa, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Sun kasance a duniya ɗan kaɗan ne a cikin dare suke yin bacci, lokaci kaɗan ne suke bacci a cikin dare. Ka ji sifan 'yan aljanna ba, in dai aljanna ake nema to dole sai an tashi da daddare. Ai mai neman duniya ma yana tashi ya abunan ɗin dare, ya ɓata hankalin dare don ya samu abin da yake nema na duniya. To mai neman aljanna yanzu wani in kujeran siyasa ya fito ba zai samu yi bacci ba har sai ya kai ga gaci. Wani karatun boko yake yi, yana raye dare yana karatu don ya cimma abin da yake so ya cimma. To duk mai so ya cimma aljanna, ana neman aljanna ne cikin dare. Ana neman aljanna ne cikin dare. Masu neman aljanna da gaske to dare suke tashi su nemi aljannar ta hanyar yin salloli cikin dare. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un kenan. Wannan sallah cikin dare wata ɗabi'a ce ta mutanen kirki daga mutanen farko zuwa na ƙarshe. Ba ka zama cikin nagartattun bayi in babu wannan a cikin sifofinka. Ba a taɓa samun wani mutumin kirki da ba shi da wannan ba, da abu salihin. Wata ɗabi'a ce ta mutanen kirki da duka mutanen kirki sun haɗu a kanta. Ba a samun mutum mai nagarta wanda baya tashi da daddare ibada. Kuma ka ji cewa aka yi kaɗan ne daga cikin dare suke bacci. Abin da ake so ya zamo kana raya, duk da malamai suka ce abun nan, idan mutum ya raya ko da 1/10 ne na dare, ya yi baccin kashi 9, wannan kashi ɗayan shine mai yawa, wancan kam asara ne, kashi 9 shine kaɗan. Duk baccinka da kai shi ba shi da shi wannan asara ne, wadda ka raya shine mafi yawa. Ka yi awa 1 kana ibada, ka yi awa 7 ko 6 kana bacci, to wannan awa 1 shine mafi yawa. To amma abin da ake so mafi karanci, ko kuma abin da ake so mutum ya raya dare 1/3 na dare. Mutum ya raya 1/3 na dare. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Manzon Allah sallam yana raya thuluthaini na dare, yana raya thuluthaini shine 2/3, yana raya rabin dare, yana raya 1/3 na dare. Wato kaga kamar 1/3 shine mafi karanci. A ce baka tashi kai ibada ba da daddare, ka raba daren ka kashi 3, kashi 1 ka raya shi, ka ribace shi. Duk wanda yake son aljanna cikin sauƙi to ya rinka tashi cikin dare yana ibada. Ka lallaba da daddare ka tashi kai ta ibada. Kada ya zamo daren ka kawai bacci ne. Menene min al-madaji yad'una rabbahum khawfan tatajafa junubuhum 'anil madaji. Mutanen kirki suna nisantan shimfiɗin su cikin dare. Tatajafa junubuhum min al-madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an, suna ƙoƙari wajen ibada cikin dare, sun nisanci wurin shimfiɗar su. Shi yasa ba duk shimfiɗar da za ta hana ka bacci ka nisance ta, ta hana ka tashi cikin dare ka nisance ta. A gina maka wani gadon da kai ma kana taɓa shi ka san mutum ya kwanta a wannan gadon, juyin farko da zai yi ƙarfe 7 ne ko 6:30. Akwai abubuwan da suke taimakawa mutum ya tashi ya yi ibada, akwai abubuwan da kuma suke hana mutum ibada. Duk abin da zai hana ka tashi ka yi ibada ka nisance shi. Kaman ƙoshi, Kamar rashin yin bacci da wuri, duk wanda ya ci abinci da yawa ya kwanta ba zai tashi ba, da wahala. In ya tashi ma jikinsa zai yi nauyi, ba zai iya ibada ba. Ka ci ka take cikinka, ba za ka tashi ka yi sallah ba da daddare. Haka kuma wanda yake jinkirta bacci, shi yasa manzon Allah sallama ya hana yin hira bayan sallan isha. Duk wanda yake so ya ci ribar darensa, to da an yi sallan isha ya gama abin da yake yi sai ya kwanta. Sai ya kwanta. So can wajen ƙarfe 2, 3 baccin ya ishe ka, kayi baccin wajen awa 7, 8. To amma mutumin da ya kwanta ƙarfe 1 saura, dama ina in an yi sa'a ya tashi ya sallan asuba ma an yi sa'a. So qiyamul laili, kwanciya da wuri yana taimakawa, rashin cin abinci da yawa yana taimakawa mutum. Sannan atmosphere da kake kwanciya a ciki, kar amma gadon da zai shagaltar da kai, amma ɗakin da zai shagaltar da kai. Duk abin da zai shagaltar da kai daga ibada ka nisance shi. Ka nemi babban gado, babban gado na aljanna. Wannan gadon ka rabu da shi. Duk gadon da zai hana ka tashi cikin dare. Amma akwai gidan da ka ga tsarin yadda aka yi, ka san babu tashi sallan asuba ma ba da wahala. Sai ka nemi inda ka kwanta za ka tashi, saboda ka samu wani abu daga cikin dare da za ka yi ibada. Magana akan sallah cikin dare, duk inda aka yi magana 'yan aljanna mafi yawa za ka ga sai an yi magana akan qiyamul layl. Yana cikin abun da yake sa mutum ya samu aljanna. In an tashi 'yan aljanna aka ce wannan aljannar an ba su saboda dalilai kamar haka. Na farko, masu kyautatawa ne tsakaninsu da Ubangiji, masu kyautatawa ne tsakaninsu da bayin Allah. Na biyu, masu tashi cikin dare ne, suna raya kaso mafi tsoka na cikin dare wajen ibada. Suna tashi suna sallah. Shine babban abun da zaka tashi da daddare kai, shine kai ta salloli, kai ta salloli. Sannan bayan sallah da suke yi cikin dare, wa bil ashari hum yastaghfirun. Lokacin sahur, ƙarshen dare, lokacin sahur. Sahur lokaci ne, sunan time lokaci, wannan lokacin ne ake kira sahur, ba abincin da ake ci ba ne. Akwai lokacin da ake kira as-sahar, ƙarshen dare kenan, shine as-sahar, jam'in sa al-ashar. Idan dare ya zo ƙarshe, goshin asuba, wajen dab da fitowar alfijir, to shine ashar. Wannan lokuta ne masu tsada wadda ana so kayi ibada, kayi ibada, kayi salloli, ka gama, to wannan lokacin kuma sai a koma istighfari. Shine wabil ashari hum yastaghfirun. Sai ka koma neman gafaran Allah. In kai sallah ka gama, to kuma sai ka koma istighfari. Ba sai ka ɗauko carbi ba, kai ta istighfari, ba sai ka ƙirga ba, ba a buƙatan ka sha wahalan sanin adadin da kai. Kai ta istighfari ba kirge ba tsayawa, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Can a cikin suratu Ali Imran da aka ce kul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lil ladina taqaw.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Yawwa. So kaji da aka ambaci 'yan aljanna a wancan wajen, sai aka faɗi sifofinsu. Inda aka yi magana aljanna sai a ce ma to ga sifofin 'yan aljanna, sai kana dubawa da kanka. Na farko shine alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana. Masu neman gafaran Allah ne. Sifa na farko na 'yan aljanna shine wanda ba sa ruɗuwa, ce a kai ka kawai ka tabbatar kai ka sayar, ko ka tabbatar kai kawai dan aljanna ne. A'a, Yanzu maganar sallan dare aka yi ana sun gama sallan dare, kuma sai aka ce sai kuma su biyo baya da neman gafara. Ba fa wai kai zunubi ka nemi gafara ba, kai ibada. Mutanen kirki ibada suke yi, kuma sai su zo suna neman gafaran Allah. Ko a mu'amalarka da mutane kana iya gane mutum karimin mutum, mai daraja, mai nagarta, mai kirki. Idan ya yi maka alheri sai yana maka uzuri kuma, wallahi ka yi haƙuri, kaɗan ne, ga 500,000, ka yi haƙuri, kaɗan ne, wallahi ba haka na so ba. Wannan mutumin kirki kenan. Sai kaga kuma yana maka baka uzuri, ka wallahi ka same ni kuma ba ni da shi, wallahi kaɗan ka samu, ga wannan. Amma wanda yake kuma akasin haka, sai ya baka 1,000 ko biyu, kuma ya maka gori, kuma yana nuna maka kamar shi ya maka abin da Allah bai maka ba. So kai in balle tsakaninka da Ubangiji, mutanen kirki su sai su kyautata, su kyautata, su yi ta ayyuka, sai su dawo kuma suna neman yafiyan Allah. Suna ganin ba su yi yadda ya dace ba.